لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. عليه سلام الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم
تعلمون. يا أيها الذين آمنوا. Wannan aya ta sauka ne akan wasu sahabbai na manzan Allah, kuma masu ƙoƙari ne, Allah ma ya yabe su. Amma tsari na Allah, idan wani sahabi ko yaya ya kuskure ya ɗan wani abu a fadar manzan Allah, to gaba ɗaya sai Allah ya musu tsawa, ya ce ku daina kaza, ku daina kaza, saboda ga ku ga manzan Allah. Wato Dihyatul Kalbi ɗan kasuwa ne da mutanensa. Annabi ya fara huɗuba, kawai sai gashi ya zo da kayayyaki iri-iri, kayan raƙumai dami-dami. Annabi kuma yana tsaye na huɗuba. Saboda haka wannan huɗuba da manzo Allah yake, kun san wannan huɗuba raka'a biyu ai daidai take da kai suwaye nan, ai su da Allah. An gane ko? Idan annabi yana huɗuba, wannan huɗuba daidai take da sallah raka'a biyu. Shi sa aka ce ko ishara kai sai aka yi zajara. Aka ce in ana huɗuba wani zo da shimfiɗa ya ce ina za a shimfiɗa, sai kai haka, da kai da shi duk ba ku da sallar juma'a. Kaga dai ba magana ishara kai da hannu kawai ko ka ce haka. To kawai malamai abin da suka ce, wannan hadisin zajara kenan na tsawa don kakkai, bare kuma ka tafi kana magana ran juma'a kana jin huɗubar liman, kayi lagau da yashashshen zance. Shi sa duk zancen da za ka yi kai a gida kan shiga haramun masallacin juma'a, kana shiga to an haramta ma wani surutu da sauransu. Wayannan sabon Annabi Muhammad ya tsaya yana huɗu ba, ya ayyuhan nas, sai ga Dihyatul Kalbi da manyan mutanensa duk aka fita daga masallacin. Wannan yake na kama wannan raƙumu, na kama wannan. To sai Allah ya wannan magana, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati, idan kuka ji an yi kiran sallah, an gane, min yawmil jumu'ati, a ranar juma'a, fas'au ila zikrillah, to ku bar duk wani abu da kuke ku tafi zuwa ambatan Allah, shine sallah. Wa zarbai, ku bar siye da siyarwa. Allah ya ce zalikum khairul lakum, ku bar komai, dan ka san in aka yi kiran sallah na ƙarshen to an haramta siye da siyarwa, ba kyau. Duk wata riba da za ka samu shi Allah ya isa mata albarka. Isa an da aka wannan kiran sallar wanda daga shi sai huɗu ba. To dama haka ake so, dan annabi ya yi hadisi ya ce in ka zo farkon lokaci kamar ka ba da sadakar ragumi ne irin ƙaton nan mai tozo biyu. In ka zo tsakiyar lokaci kamar ka ba da sa ne babba. In ka zo liman ya fara huɗu ba kamar kai sadakar rago ne. In ka zo an gama huɗu ba kamar ka ba da sadakar akuya ne. In ka zo liman ya ce Allahu akbar kamar ka ba da sadakar zakara.
In ya fara alhamdulillah kamar ka ba da sadakar kwai. Wannan hadisin yana cikin Muwaɗɗa Malik ta Imamu na Malik, duk kuna da ita. Kaga me fa'idar wannan? Shi yasa ake yanzu kai a ce kai sadakar kwai, ai kaga an ci baya. Ai a ce raƙumin nan tafkeke shi ka baka ce gashi nan saboda Allah, wai ladan da Allah zai baka daidai ike da nauyin girman raƙumi mafi girma mai tozo biyu. Yasa ake so in za ka je juma'a a ƙa'ida ka yi ƙoƙari ka tafi daidai lokacin da ake buƙata ka tafi. An gane, amma duk sanda ka je juma'a ba ba te ba ta yi, amma wancan da ya je da wuri ya fi ka samun garaɓasa ta ladan. An gane. To wannan ta sa Allah subhanahu wataala ya ce wannan shi fa a gare alkhairi gare ku in kuntum ta'lamun, in kun kasance masu sanin girman ranar juma'a ne. Yasa manzo Allah wani hadisi ya ce an wa watanni ado da watan Ramadan, an wa ranaki ado da ranar juma'a. An gane, an wa annabawa ado da annabi Muhammad alaihi salatu wasallam, an wa mala'iku ado da mala'ika Jibrilu, an wa darare ado da daren lailatul qadari. An gane, an wa wato alqur'ani ado da Bismillahir rahmanir rahim, an wa ranaki ado da ranar juma'a. Ita ranar juma'a kullum ƙarshen ta ito sai Allah ya ce da mala'iku wannan ranar a ita na ƙirƙiri mutum Adam, kuma a cikinta ne muka sauke shi zuwa duniya, a cikinta ne zai dawo gare mu, a cikinta muka tsaro tashin alƙiyama, ita wannan ranar ta juma'a. To a cikinta kuma ne alƙawarin Allah ya ce zan gafarta wa bayina da yawa a cikinta. Ice a juma'a akwai wata awa guda ɗaya bawa baya dacewa da ita, duk abin da ya roƙi Allah in ba saɓan Allah ba ne sai Allah ya biya ma. Ka san saɓan Allah, ka ce Allah kakka kashe ni, Allah ni dai kan mutu, to saɓan Allah kai shi. Kaga wannan kai ma ai kai shashanci, kwara ka roƙi ka cika da imani.
Na.
Yawwa, to saboda haka kuma tun da aka yi sallar la'asar ran juma'a abin da ya kama gariba cikin mustajaba ake, duk abin da ka roƙi Allah Allah zai biya maka. Daren juma'a in ya shiga duk awa ɗaya Allah na gafata mutum 70,000 so bakwai. Allah yake tsintsinta masu kusakurai masu laifuka duk iyafi. To kaga juma'a tana da abubuwa masu yawa, kuma ita ce Allah ce ba zai tashi alƙiyama a cikin ta za a yi sabi, a ran juma'a za a tafi aljanna ko wuta. Allah ka samu dace.
Amin.
To Allah a nan subhanahu wataala ya ce shi yasa aka in ka je juma'a ko magana ba a so kai ko matsamin karkai sabu zu a can tabar ma karkai, kai shiru, kai ƙoƙari ka ji hudubar liman wannan sallar da yake raka abinci. In ka je ka tarar liman yana huɗuba ba kai nafila daga gida ba, kan ka zauna kai nafila ka. Amma bayan ka zauna ana huɗuba to an hana ka ka tashi kuma ka ce za ka yi nafila. Amma ka je ka tar da liman a tsaye yana huɗuba, jefar da shimfiɗa ka ina nafila raka'a biyu. Haka aka ce dama, an gane. Allah ka sa mu dace. Na'am.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Lakum tuflihun. Fa iza qudiyatis salat. Kaga can Allah ya nuna ya haramta siye da siyarwa ko ta me. In dai ranar juma'a ne aka yi kiran sallar huɗu ba, haramun ne ka sai da wani abu. Kai musulmi kaji. An gane? Sai kuma Allah ya kawo afuwa. Ice amma fa iza qudiyatis salat, in kun haɗa waccan sallar ta juma'a, fanta shuru fil ardi, ku watsa a bayan ƙasa, ku fita wabta gomin fadlillah, ku siya da siyarwa, ku nemo daga falala ta Ubangiji. Sai aka ce to wannan aya ta gaba ta ba da rangwamen ka iya siyayya bayan kai sallar juma'a. Yawwa, amma kafin a sallar juma'a sai Allah ya zo da haramcin kar ka siya, kar a siya abunka. Amma bayan an yi sallar juma'a an gama, to ka iya fita kuma kai siye da siyawa, ku yi cinikayya.
Dan haka ake a masallacin Annabi, gari gari ake zuwa da kayan juma'a, sai a bar su can wajen gari, ana yin sallama to kowa kuma sai je kama abokin cinikinsa. Wannan isyagun, wannan raƙumai ne, shanu ne, dawakai ne, jakuna ne, kayan cikui ne, kayan alkama ne da makamantansu. Ana barin sa can wajen gari, sai an gama sallah sai a taho da su cikin gari. Haka ake dan tsoron kada annabi yana huɗu ba kamar inda nan da annabi yana huɗu duk tafiya aka yi mutum takwas ne suka yi saura da mata guda biyu. Aka ce a'a, mutum 10 ne da mata guda biyu. Shi zan ka ɗauki littafin fikihu gaba ɗaya suka ce to idan liman zai huɗu ba a gari da mutum 12 ya waje ba su tsaye da juma'a a cikin garin, dan waɗancan su 12 suka manzan Allah. An gane, ga mutum 10 mata biyu, annabi yana huɗu ba. To sai aka ce to tunda haka ne kuma Allah ga abin da gaya wa'ancan, to idan gari mutum 12 suka faru har sallama wani bai fita ba, to ya wajaba a garin a tsaye da juma'a a garin saboda wannan hukuncin. An gane. To shine Allah subhanahu wataala ce ku watsa bayan ƙasa, ku nemo daga farar Allah, wa zakurullah kathiran, ku ambaci Allah da yawa. Ambatan Allah da za ku yi kamar yanzu yanda ake yi. Isa Abul Abbas Ashaq Ahmad Tijani ibn Muhammad ibn Mukhtar ibn Salim ibn Idi ibn Salim ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Ahmad.
Na. Na. Na.
Eh, ba sai na kai can sunan ba. Eh, ala kare da a gare shi. Sai ya tsaro ce to tunda Allah ya ce ambace shi da yawa bayan juma'a ya kamata a rinka zikiri, sai ya kirkiro zikiri duk duniya ba a yi sai a zamaninsa. Yace mutane Allah ya ce ai ba sa yi, amma ba mu zo mu yi. Ran da ice zai da daddare sai ya mafarki da Annabi Muhammad, sai ya ce to ga tsarin zikirin juma'a, annabi ne ya bashi a mafarki a cikin Jawahirul Ma'ani, littafin da Shehu Aliyu Harazimi ya rubuta a gaban Shehu Ahmad Tijani.
Na.
Ce ma ba za ka shigo da'irin ba dai, Allah ya ce ka yi da yawa, to ka samu waje kai alwala, kai ta gaya Allah, kai ta la ilaha illallah, la kai tai. In ma ba za ka yi wancan da'ir ba, je ka gida tare matan ka ku da'irar ku. An gane ai, shine zikirin juma'a. Shai guda nawa ake ce annabi bai gayan adadi ba, shi yasa ba adadi zikirin juma'a ko da adadi Babu, yawwa.
Babu.
Sai dai a zauna a yi da magariba ta taso, to shikenan magana ta ƙare, sai kuma ya addu'a a roƙi Allah da abubuwa da sauran, sai kuma a yi sallah, a yi sallah magariba. Kaga abu ne mai kyau wannan, tunda Allah ne ya faɗa kuma yace in ma ba za ka yi a da'irar da ake ba, kai ka shiga gida ka yi, ka tara matanka da 'ya'yanka ka ce Allah ya ce mu ambace shi da yawa bayan sallar juma'a. Yace duk mutane ba su ya Qur'ani zai zo da magana a kasa yi. To ka ji dalili, su duk abin da suna kafa ma hujja sai dai kai ka kasa ganowa. Shi za wasu sai su rinka ganin ko kuskure ne, ba kuskure ba ne, ai Allah ne ya faɗa.
Na.
Kuma na an ba ta wannan siga ba, wani wallahi ba zai ba, ina ruwan sama da wani zikiri bayan juma'a, gani zai wa'ancan ne suke, to Allah ne ya ce kai a Qur'ani.
Gaskiya ne.
A gani shi sa Allah ce wa zakurla kathiran la'allakum tuflihun, ku ambace ni da yawa bayan sallar juma'a ko na kwa ci nasara, kwa samu babbar rabo, kwa samu aljanna.
Gaskiya ne.
To ka gani, Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.
Wallahu khairur raziqin. Wa iza ra'aw tijaratan, yayin da sabon annabi Muhammad suka ga abokan cinikansu su Dihyatul Kalbi, aw lahawan, ko suka ga ana kada diful. An san diful ko ganga da yake in juma'a ta yi a masallacin manzala daga can sai mutanen ƙauye zo da ganguna da kaɗe-kaɗe, ana tarawa ana wasa yanda ga masalla. To sai Allah ya siffata wannan gangar da an ji kiɗa kwan sai a ce sai a tafi a gaba ɗaya. Musamman ka zo da yaro masallacin juma'a, shi yaron ya ji wannan kiɗa, ka san ba zai tsaya ba. To sai su tafi, to sai ta kai manya ma suna tafiya. To sai Allah subhanahu wataala ce Idan suka ga abokan kasuwarsu ko masu wasanni, in fadu ilaiha, sai su tafi gaba ɗaya, wata rakuka su baka ƙa'iman a tsaye. Ƙul ya annabi Muhammad, ka ce musu ma inda Allah ya khairun minan lahwi, abin da yake gun Allah ya fi wancan kiɗan da za ku tafi, wa min tijara, ya fi siye da siyarwarsu.
Na. Na.
Wallahu khairu raziki, Allah shine fiyayyen masu azurtawa. An gane?
Na.
Wa iza ra'aw tijaratan zuwa khairur raziqina, maganin kasuwa ne.
Na. Na.
Manyan bayan Allah da ita suka rinka tasarrufi.
Na.
Idan kana kasuwanci kana ta nema kuɗin suka ƙi albarka, ka ji ɗaya.
Na.
Ko ka zo ka buɗe rumfar kai haka, ka ga wancan an layi, wancan an layi, kai kuma kai ta kaiwa kana kawowa. Gun kamas, ka san wani haka yake. Sai ka je kasuwa, ka je ka tadda wani an layi ya rasa ma ya zai da mutane, wani kuma mutum ɗaya babu a gabansa.
Na.
To da ka ji ijtihadin da wancan yake da kai mamaki. Idan ke ta kumbure kumbure ta ɗauro wani abu akai ba abin da aka yi ma.
Na.
Rashin kai ƙoƙari ne kawai. To haka ne, amma za ka yi ƙoƙari Allah zai maka yi.
Gaskiya ne.
Kan ma ka zargi wani abu.
Na.
Babu kyau ɗan kasuwa ya zargi ɗan uwansa wai wani abu ma me zai maka, ƙoƙari ya fi ka abun Allah.
Na.
Shi ko ba yanda za a yi da wannan yake da ƙoƙari da wanda bai da ƙoƙari su zo ɗaya, za su zo ɗaya. Ya tashi ya raba dare a gaban Allah, ba abin da Allah yake so fiye da bawansa ya rinka masa sujada, babu. Duk wata ibada tana bayan sujada ga Allah.
Na.
Ko ambatan Allah za ka yi kai ka ga mai sujada na gaban Allah a yan gama. Allah ya fi son wannan. Ina cewa da mala'ikun gan shi ba wajabta ban ne ba, amma ya tashi ya zo gabana ya duƙuba saboda imaninsa da ni ne yasa ya shi wannan. Ya kuwa da wuya ya haka ya haka ba mu sako masa ba tunda muna da abin da za mu bashi. To kaga wanda yake wannan zai daidai da wancan baya yi, kaga ba zai ba. Saboda haka daga nan wa izara aw tijaratan zuwa kan wallahu khairur raziqin. Idan mutum ɗan kasuwa ne ko kuma kamar inda na faɗa, kasuwan nan ta kasuwa ce ko ta gida ce ko kanti ne da kai a unguwarku, an gane, kai ko rake kake siyarwa, ba tebur wani ake yanka rake a ɗora.
Na.
To ga maganin kasuwa.
Na.
Tana ba da farin jini, kwarjini, yin abin da yake hannunka ya albarka. In ka tashi sai ka sami ganyen durmi. An san durmi ko? Zuwa ake a tsinko shi, shi ba ma siyansa ake ba. Sai ka samu guda bakwai. Kowane ganye ɗaya sai ka rubuta masa wa iza ra'aw tijaratan zuwa wallahu khairur raziqin. Sai ka rubuta kafa ɗaya akai. In ka rubuta kaga guda bakwai kenan, ita ma guda bakwai. To sai ka haɗe su gu ɗaya. In ka haɗe su gu ɗaya sai ka sami wannan bini da zubi ake jago? Bini da zugu ko? Bini da zugu zuwa ake, ba wabun ka zai ta yi ba.
Na.
Sunansa ne kawai. Sai ka same shi, shi bini da zugun nan sai ka dake shi. Wallahi ɗan kasuwa baya ganin jama'a sai ya gani. Kasuwarsa za ta bunƙasa kuma duk abin da ita ba sai Allah ya masa albarka. Kuma sannan in baya ciniki jama'a ba ta zuwa ke ko mace ce a cikin gida take siye da kaya ta ga ba a zuwa a kai a kawo za a zo.
Na.
An gane.
Na.
Saboda haka sai ya dake wannan biyan da zugo ɗin, sai ya ɗebo shi barbaɗa akan wannan ganye na durumi wanda aka rubuta wa'iza tijaratan, an gane. A wa'iza ra'au tijaratan, an gane, sai ya zuba a kai, ka guda bakwai kenan.
Na. Eh.
Sai ya nannaɗe su, in ya naɗa wannan sai ya ajiye, ya naɗa wannan sai ya naɗe guda bakwai, sai ya ɗauki ɗaya, sai ya ɗauko ta biyu sai ya haɗa sai ya naɗe, sai ya ɗauko wata ya naɗe kuma ɗauko wata, kaga zai naɗe su guda bakwai.
Na. A waje ɗaya.
Sun zama guda ɗaya a waje ɗaya. In ya naɗe ya naɗe ya naɗe, to idan dare ya yi sai ta yi sallah raka'a biyu.
Na.
Raka'a farko i karanta Fatiha, ya karanta wa izara au tijaratan zuwa ƙarshen nan ƙafa 100 ba ɗaya.
Na.
Raka'a ta biyu Fatiha, ya karanta wa izara au tijaratan zuwa wallahu khairur raziqin 100 daidai, kaga 200 ba ƙwaya ɗaya kenan.
Na.
Yawwa.
To idan gari ya sai addu'a akan abin da yake so. Allah, kasuwa nake so a buɗa mu, a ban jama'a, a haskaka ni, a ɗaukaka ni, in farin jini, in samu kuɗi, sai albarka.
Eh.
Dama haka ake. Sai ka zo in ɗan kasuwa ne kai, shago ne, sai ka sa a shagon. In mai rake ne, ya ɗaga cikin rake ya saka. In mai yawo ne, ina sai da dabino ko aya,
Na.
sai saka a jihunsa. In farin jini kawai kake nema na jama'a, sai ka sa a jihunka kawai. An gane, kawai a jihun ka rinka yawo da ita, ai ta san ka shi kenan. Amma gwara ka kayan siyarwa
Ƙara lafiya.
dan an so ka, an gane ai.
Na.
To wannan shi ake yi.
Na.
An gane, wallahi ko mutum ne ke so ya samu farin jini, mahibba a gun manya da yara, mata da maza, wannan zai isa a jihunsa irin ga yawo kallo.
La ilaha.
Wannan ma baya kula ka, wallahi sai ya kula ka.
Gaskiya ne.
Mace wacce ba ta da saurayi, to na bata ta jarraba dan Allah ta kallo.
Na. Na. La ilaha.
Wallahi in ta rubuta wanda nake gaya ma, ko ta sa a in ta fito, ko ba ta da kyau, sai Allah ya haskaka ta.
La ilaha.
Da wani ce ke dan zo ya ki zo. Allah sai ka yi kankace mai, sai ka ta samu jama'a.
Na.
An gane, dama kuma abin da ake buƙata ke. Haka kai ba in kai nauyi, saurayi ya nauyi, shi ma haka zai yi. An gane ai.
Na.
Allah. Sannan abu na ƙarshe,
Na.
ko yarinya kake so ba kwa shiri da ita, kullum a ɓata kuke, kuma aurenta za ka yi, to haɗa wannan, ba sunanta ma za ka sa ba.
Na.
Waccan sallar kawai za ka yi 100 ba ɗaya 100 ayar da za ka karanta. In ka sa a je ka gidansu kai sallama da ita.
Na.
Ka san wata dai ɓata da za ku yi na baka bata kuɗi ne wata. Ba haka ne? To ai kana son mace, ai kuɗi ake bayarwa. Tun zamanin dama kuɗi suna aiki, bare yanzu.
Na.
Ko ba yawa ko yaya, to kar ka bata ko sisin, amma ba na ce kar ka bata wani wai don ka jarraba ayas.
Gaskiya ne.
Sai ka sa ta a jiyo, sai ka je kana sallama da ita.
Na.
In da tana cewa a ce me, tunda baka bata kuɗi, ka san me suke cewa, waye, ta san kai ne ba.
Eh.
Eh, da an ce ai wane ne, da gudu za ta fito.
La ilaha illallah.
Kuma in kai wasa ma, an da wani abu, ita za ta yi ma hidima.
Na.
Da ka zo, ban san za ka zo ba, da na dafa kaza da kaza, ce to ni ba zan dawo. Allah sai ta yi ma hidima, haka ake yi. An gane ai. To Allah ya sa mu dace. Masha Allah, na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim, na'am.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين
Lakadibun. To wannan aya an ambaci munafukai a cikinta. Gaba ɗaya ta sauka ne a Madina, badda aya ɗaya, la'in raja'ana ilal Madinati, badda wannan, an gane, amma duk a Madina ta sauka. Wannan ta sauka ne akan hanyar Bani Mustalaki. Ayoyinta 11, tana da kalmomi 180, tana da harafi 776. Wa bi isnadi annabi Abbas fi qawli ta'ala idza ja'aka almunafiquna. Dama wani ya turo tambayar waye munafiki, to ga munafiki.
Na.
Wanda zuciyarsa bata karɓi Qur'ani ba, bata karɓi Annabi Muhammad ba. Shi za ka tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ana shiga aljanna da aiki nawa kenan, ko da musulunci ko da imani? Annabi ya shiru, sai dago da kai ya ce ba a shiga aljanna da aiki. Aikinka baka isa baka aljanna ba. Kaji ɗaya, ya ce ba a shiga aljanna da musulunci. Akwai wanda bai taɓa cewa la ilaha illallah aka ba shi aljanna.
Ko mun gani ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya, akwai sahabin da ya tari manzo Allah, ai kafiri tare annabi ce ya Rasulullah na tuwo musulunci, ya ce to yaƙi na mutum ka bari sai mun dace. Ya Rasulullah za ni. Sai ya shiga cikin yaban sahabbai, ba a bashi musuluncin ba, bai kalmar shahada ba, da aka je gun yaƙin sai aka kashe shi. Sai annabi ga mala'iku suna haɗa shi da waɗanda aka kashe na masu imani. Sai annabi ce ikon Allah, kun ga wannan bai taɓa sallah ba, bai taɓa cewa la ilaha illallah ba, amma gashi Allah ya bashi aljanna, an sa shi a cikin masu imani. Aiki yayi? Ba aiki yayi ba. Shi sa shi aiki wani umarni ne daban da aka ce ka yi, amma duk wanda yake dogar to ai aiki na zai ban ƙarya yake. Ai da mun ji manzon Allah ya faɗa, ya ce ba a shiga aljanna da aiki. Ka ɗauke dutse, mun ga wanda ya ɗauke dutse akan hanya, akan dutsen Allah ya bashi aljanna. Aiki ne wannan? Kaga ɗan ƙaramin abu ne aka bashi aljanna. Mun ga karuwar da ta shayar da kare kuma tana can tana zinar da aka bata aljanna, kuma kai saka hana ba. Hadisin Buhari, Muslim, Tirmidhi duk sun rawaito, duk malaman da sun san hadisi, ko ba haka ba ne? Kuma yara na makarantar islamiyya ta kai ma hadisin an fara karanta, ka san wasu ce wannan ku daina karanta, ya ne a daina karanta shi? Yadda ka faɗi wancan mai zafin sai na faɗi wannan mai sauƙi. To ai haka ne ai, ba da ai me yasa ake son hadisi ma na rukisa? Ai hadisi mai sauƙi ana son sa ne, an gane, ba dan komai ba, dan a rinka samun afuwoyi, ana samun albarkatu, ana samun darajoji, ba dan komai ba saboda wannan. Idan aka ce ba wannan to ai kuma abu ya lalace. To ka ji dalili. Na faɗi hadisin, na sake faɗarsa kuma zan jaddada. Mace ce mu bisa karuwa, an san karuwa ai. Yasa dole musulmi ba ya kama harshensa. Wallahi duk mutumin da kowa unguwarku ne ka ga mace ta yi kwalliya ta ci ado ka ce ta tafi zina, Allah ya ce ba da ita za ku shari'a ba, da ni da ka aibata mun baiwata da ni za mu shari'a da kai. In za ku shari'a da Allah za ku yi.
Subhanallah.
Allah kai. Allah eh? To ai shi ne, eh shi ne gaskiya ne. Wai malam ya ce to in an tashi shari'a magunwa za a kai ƙarar. Eh to ka gani wai dan Allah ya nuna maka bawa da bawa ba a shiga. Wa yake shiga tsakanin Allah da bawa? Wallahi annabi na yawon gaya sabai ce ku kiyayi Allah, shi ba a gane shi ma ba. Shi Allah ba a gane shi irin ganewar da kake zato. To kawai fa kare fa in yi sa baki a kwano sai an wanke su shida, sannan na bakwai a sa ƙasa. In ba a sa ƙasa ba kwanon haramun ne a ci abinci a cikinsa. Kuma ka duba ba. Amma duk da wannan sai Allah ya mata ta goma shi. Ta gangara ta sha ruwa ta tafiyarta, da ta dawo ta hanyar sai ta kadda kare yana lallagi ina ƙarƙasar ƙasar gun inda ta zuba ruwan ya bushe ma. Ta ga yana nema isu makaran nan yana lallage, ta ce Allah sarki karen nan irin kishirwar da ya ji har ma ya fi ni. An gane haka hadisin ya nuna. Ta duba gaban yamma kudu arewa ba kowa, sai ta cire zanen jikinta, daga ita sai breziya sai ɗan tofi sai fati. Ta ɗaure a hufunta ta zura bai kai ba, ba kowa sai ta cire breziyas don ba taimaka karen nan kare dan kai musulmi a nuna ma wani abu gaba ɗaya. Ta cire ta ɗaura bai kai ba, sai ta cire ɗan tofinta daga ita sai fat. Allah ya kalli zuciyarta dan ta taimaka wannan ɗan abu.
Na.
Sai da ta zura tana ɗebowa ta bashi na sha yana lishe ido. Sai Allah ya ce ke mun gode miki, ke na gafarta miki, na baki aljanna.
La ilaha illallah.
To wa zai hana? To shi sa ita rama ta Allah baka san wani aiki za ka yi Allah ya baka. Shi sa manzo Allah ya ce ana shiga aljanna da imani.
Gaskiya ne.
Amma ba a shiga da musulunci, ba a shiga da aiki.
Na.
Kaga wannan ita imaninta ne, to in aiki ne zina take kullum. Ɗaki ta buɗe ake zuwa a abin nan a abin nan. Ka gani? Kuma a biya ta. Amma Allah ya gafarta mata, to kai ya za ka yi da wannan? Ko ba kai saka ce Allah ya aka za ka iya?
Cikin yaya.
Amin. To shi sa kullum ake cewa bawan Allah ka kiyaye Allah da bawansa. Amin. Kuma ya gafarta mata. Ko manzon Allah yake gaya safai.
Ko ba wani mutum a duniya da zai ce wannan abun bai yi ba, ko akwai shi? Ubangijinta ne, saboda wai ta yi abin da shi Allah ɗin yake so. Tunda muka duba ai za mu kalli girman abin take, kuma kalli ɗan wannan abun ta sha ruwa fa ta bashi kawai. Ta ɗauro ma ba sallolin take da ya kamata ba, ba azumin take da ya kamata ba, tunda mai wancan aikin ai kaga sai dai shi sa Allah kullum yake cewa ba ruwanka da bawana, kaga dai ba kai ka sa shi ba, ba kai ka halatta mun shi ba, ni na halicce shi na ɗora ma dokas. In yana abu ko dai ka bashi nasiha ko ka shiru kai masa addu'a, ba ruwanka da shi. Waɗanda na sa su kiyaye mun shi na bashi mala'iku, kai ko da na halicce ku da shi na ɗora ma wancan bala'in ban ce ka kiyaye mun shi ba. Shi sa kullum ko ɓarna ka ga mutum ne kar ka je ka ai wani ɗan iska ne, wa ina ruwanka da iskan shi sa ba ruwanka, kai dai kai ta alaikum anfusakum. Baka Allah ya ce ba ku je ku yi ta kowa ije ta kansa, kai kana ta tawa ina ruwana da kai. Allah ya sa mu dace. To ka ji dalili. To shi sa a nan Allah subhanahu wataala ya ce ba a shiga aljanna sai da imani. Sai manzo Allah ce da imani ake shiga aljanna, ma'ana bi rahmatullah, ana shiga aljanna da rahama Allah kawai. Na taɓa ba ku labarin wani bawan Allah ana ce ma Barsisin Abidina. Mutum ne bawan Allah, babarsa ta mutu, babansa ya mutu, matarsa ta mutu, sai ɗansa ƙwaya ɗaya. Wannan ɗa nasa guda ɗaya ice kai kaga kowa na ya rasu, ka je ne maka aure, kana ɗan neman halal ɗinka, kar ka sake ka ci haram. Ni yanzu duniya gaba ɗaya na da daga rakiyarta, komai da ya rasu, ni ma na san zan rasu, to gun Allah zan tafi. Baba ya ce na'am, ina ne gun Allah? Ce na sani in baka sani ba. Kawai sai ya naushi daji, ije daji i zauna, sai aka hore ma gwandar daji ta tsoro kusa da shi, kuma kawai sai ce Allah wanka na to zan ma ibada, zan bauta maka. Wallahi gwandar daji kusa da ita sai aka yi sarauta ɓula ɓula, ka san wanda bata faka ba, ga ƙamshi ga daɗi, amma sai aka bata kamar gwandar gida, sun kuma sun kuma ya ɗauka ya ci, jikinta akwai ruwa, haka ya rinka rayuwarsa. Sai da ya shekara 40 ina bauta wa Allah. Nan kawai sai ya samu rashin lafiya, sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, ga na a daji ba a cikin gari ba da lafiya. Allah na san kai ka kirkiro cutar ka saka mu, kuma kai za ka yi maganinta, kuma na san ban mun cutar da kai ibada nake maka. Allah ba na ce a ɗauke ta ba, a batta ita ma ibada ce ta ci abin da za ta ci. Ka ji masu kaji bayan Allah masu ina ba. In ka samu cuta ka ci Allah a barta ta gama yayinta. In za ka iya Allah a barta gama cin da za ta yi. To mu raki ne da mu. Ka ji nawa zai tafi asibiti. Ya ce wallahi nan gurbi na ne nan ya fara riƙewa. Eh, Allah ya samu dace.
Ƙara lafiya.
Amin. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai ta kai ya ji mutuwar ta zo gargara, wato ina nema ya mutu, sai ya ɗauki itace ya kabari da kansa. Kabari ba ya tsaga ya ce to Allah in ka kaddara zan mutu, Allah ka rufa mun asiri. Allah zan kwanta bakin nan in gama shure-shuren da in na mutu, Allah ka turo iska ta tunkuɗa ni, kuma ka sa iska ta tura ƙasar. Na samu rufin asiri akan ashe kenan ka mutu abin da ka an da rufin asiri ne. To an ƙyale ka ai abu ba zai kyau ba. Haka ya faɗa. Kawai sai ko abin ya same shi. Ya je bakin kabarin ya kwanta kawai yana sauraron mutuwar ta zo masa. Wa'annan su ne masu mai da al'amari ga Allah. Ya yadda zai mutu ma har yau kansa kabari. Sai idan samu sauƙi kaɗan sai ce ya rabbi a yi mun afuwa Allah, ko dan bauta ma da nai shekara 40, Allah na san zaka ban aljanna. Sai Allah ya ce Jibrilu ɗauko diwanin wannan bawan naka goge shi daga cikin aljanna, samun shi a cikin wuta. Kaga aikin can ya bashi aljanna? To kullum abin da ake so da bawan Allah, kakka tunanin wai kana da wani abu da kai wa Allah don wannan alba ka ba. Bi umarni kawai, in ya ce ka yi ka yi gwargwado, ka bari ka bari, wannan kai kuskure ko ka saba ka tuba ya gafarta maka. Ka ga yanzu ga wannan bawan Allah ne ƙarshen mu'amala ya mutu. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya ce ranar kiyama za a zo da Barsisin Abidina, Allah ya ce duk sujjada da kai mun na karɓe ta. Shekara 40 ne a gaban Allah ina sujjada da Allah ya karɓa iya da ita. Kaga an karɓa. Amma sai an zo Allah ce barsisul abidina, sarki ya tabbata ga Allah. Allah ce Jibril tambaye shi, kan yi mun bauta, ni Allah ne neman bauta. Sai rasa to Allah wace bauta ya masa. Sai ce Jibrilu, ni Allah ya tsayin bauta. Ya ce Allah ne ce a gaya ma shi ya ma bautar. Ka san bautar da Allah ya maka? Ya ce a'a. Na farko babu kai Allah ya kirkire ka, ya maka ido, ya sa ma baki da kunne da hanci, ya zuba maka komai, ya ce zai baka abinci ya baka sha, in suka narke ka fitar ka kuma sa wasu. Ba biyansa kake ba. Da za ka cika ƙoshin ya ce abincin kan narke ko kai ya fita ta inda yake fita, ya za ka yi? An samu matsala, sai an je gun dokta. To Allah ya ce ka ba da abin da babu shi aka halicce shi, kai ba kai Allah ya kirkire ka biya kanka da kanka. Kuma ka san dai alkiyama ba wanda yake zuwa da kokon dana tsura aka haife ka, tsura za ka je gaban Allah. Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda abin da zan bayar. Sai Allah ce to ni ba in biya ka bautar da kai ne. Ice lokacin da ka ji ƙaiƙayi a nan ɗin gemunka sai kai haka ka ji daɗi, shi ne bautar ka ta shekara 40. Da na ga dama wannan daɗin ba zai same ka ba, ko wuƙa ka ɗauka ka kankara sai dai jini ya rinƙa zuba, kuma daɗin ba zai zo ba. Ga kowa Allah yana bin mu bashi, sai ka tsaya ka nutsu ka san kai bawan Allah ne. Duk wani abu da za ka yi kakka rinka tunanin kai wani ne, kai ba ka wani. Sai ga wanda ba ka zato a nan duniya ina wulaƙanci, a ranar kiyama sai ya riga ka gida aljanna. Allah sai ya ce ba ka da abin da za ka biya, Jibrilu faɗa shi da zabaniya a kai shi wuta. Sai a ja shi a tafi da shi wuta, yana ƙara sai ya ce ishar da majalisa ta Annabi Muhammad. Yasa wato dole mu riƙe annabi.
Na.
Ka ga bar girma za da shi yana ta ihu yana ta ihu, kawai sai an go majalisa annabi. Sai ji mala'iku suna cewa a kauce wa nan domin can manzon Allah ne. Sai suka ba sata amsa.
Eh.
Sai rinka ya Rasulullah, ya manzon Allah, ya annabi rahama, ya sai annabi ya ma haka haka inda ya sai mala'iku suka yi kusa yi magana, annabi ya saurare shi. In ba mu saurari wannan haka inda annabi ba, mun samu matsala kuma.
Gaskiya.
To ka ji ba? To yanzu dan Allah annabi haka kawai ba mala'ikun suka gani suka gane cewa tun da ya ma haka ya karɓe shi.
Gaskiya ne.
To aje in ba a kula haka ɗin annabi ba, mala'ikun za su samu kuskure, kuma Allah ɗan ɗan sai ya shafe su ma daga mala'iku.
Gaskiya ne.
Allah sai ya shafe su. Sai aka tattara aka zo gun manzo Allah, ina za ce ya aka yi? Wallahi rasulullahi an yi barna, an yi ta'adi ne wa Allah ne. Ya sunan ka? Ce Barsisul Abidin. Ce eh, na samu labarin ka. Annabi ce na samu labarin ka. Ce ya rasulullahi ai mun afuwa, a yafe mu, a gafarta mu. Allah ya ce ya biya ni su sannan da na yi na ji daɗi. Ya biya shekara 40. To ni kuma su kudu yanzu ban da abin da zan bashi, kuma ya ce a kai mota. Ya rasulullahi a duba. Sai annabi ya haka zai roƙi Allah, sai ga Jibril, Allah ya ce ka roƙe shi, ko dai ka ce ya tafi aljanna ko ka ƙyale a kai wuta. Allah baka dama ne wannan ranar farta ka ce kanka roƙi Allah komai, duk abin da ya kai kai. To da Allah mai wannan matsayin abun Allah a wannan ranar idan ya kau da kai ga barin ka kake jin za a yi. Wannan mala'iku suke lallaba shi, Allah ya ta ma lallaba shi ba suke ba nan a tsira. To shine a nan manzo Allah sai ya kamo wannan sai shiga sai a sha shi a tawagar sabon manzo Allah. Ya sha ko bai sha ba? A nan magana ake bige shi ke na dan aljanna. Allah kai mana rahama. To shi sa Allah subhanahu wataala a wannan sura sai ya kiran wasu mutane da sunan su ne munafukai. Akwai Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ra'asul munafiqina, akwai Mu'tabi ibn Kushairi, akwai Jaddun ibn Qaisi da waɗansu wa'annan.
Na.
Wa'annan su ne masu kuɗi Larabawa kuma 'yan Madina, 'yan fadar Annabi, kuma munafukai a gun Annabi. Kaga abu ya lalace. Duk abin da suka mallaka sai zama na banza ne, kuma duk an san su a Madina, kaf har wajen Madina an san su. Na taɓa gaya muku akwai shi wannan ɗan salula ɗin Sai wani abu ya faru.
Na.
Abin da ya faru shine Ka'abu ibn Asharaf kan a kashe shi sai ce sai gangaro, annabi ya ce in an gan shi a zo da kansa. Ka san tunda annabi ya da umarni sabon nan su kuma kowa so yake ga ya kamo kan.
Mm.
Ya gangaro sai ga ɗan salula, sai ce kai zuwa ne in gaya ma ka biya ni, na je fada annabi na zauna, ka sa mata da maza su neman waƙe su neman zambo, ana kushe addininsa. An gaya ma tun yana da shiru, na san shi ina da haƙuri, amma fa ka kura haƙurinsa. Ya ce duk inda aka ganka a zo da kanka, to ka kiyaye, me za ka bani? Wai fa wannan musulmi ne ɗan fadar annabi, zuciyar ta karɓa annabi?
Ina.
Ka ga bata karɓa ba. Shi yasa kullum ake so shi musulmi ya tsaya ya nutsu, saboda wallahi wata rayuwa yanzu aka binciken ta, sai ga mutum bai fahimci komai a tafiya ba, sai ka zo ya ce ai an ce kaza, an ce kaza. To ai ce ai ka ɗau Qur'ani da hadisi manzo Allah daidai gwargwado ka kiyaye wani abu. To kawai sai ce zai ba shi duk abin da yake so. Kawai sai ga Abubakar, Umar, Uthman, Ali sun gangaro, kuma ga wannan annabi ya ce a kawo kansa.
Hai.
Ka san ko ai kan zai kawo.
Dole.
Sai dan salula ce kai kai ga mutanensa can, kaga waɗancan ba yi da kamar su waɗancan, subhanallahi. Ya ce ba wanda nake jin haushi a duniya irin waɗannan, in ji faɗan salula kuma ɗan fadar annabi. Saboda annabi bai da kamar su, shi ko baya ƙaunar su. Ai kaga an yi shirme.
Na.
Sai ya ce wallahi kashe ka za su, me za ka bani in kore su? Ka ji ba? Sai ya ce duk abin in dai ka kore su ka juyar da su komai zan baka.
Mm.
Sai ya gangaro gashi Ka'abu ibn Asharaf, me kon ka zo ka ce da su to annabi ya ba da umarni ga shi, ka je ka tuba munafuncin da kake. A'a, sai ya buɗa ina zuwa ake ai Abubakar Siddiqu kai ne nabi musulunci, ga ka sirikin manzon Allah, ga ka an baka aljanna, kai ne mai kaza, kai ne ya ta zuga Abubakar da irin abin da annabi ya gaya masa.
Na.
Sai ce Umar ɗan kaɗa da shigar ka musulunci addini ibuwaya, kai ne sirikin annabi, kai ne kaza.
Mm.
Wannan annabi ya ce Allah ka buwayar da musulunci da Umar ɗan kaɗa, kai ne kaza.
Mm.
Ya kalli Usman ya ce Zunurai ne, ka auri matar annabi, ka auri yar annabi ɗaya ta rasu, an kuma baka wani tana nan tare da kai. Annabi ina jin kunyar ka, mala'iku suna jin kunyar ka, Allah ina son ka, mala'iku suna son ka, Qur'ani ma yana son ka.
Na.
Ice ya alimu an ganka an ga annabi, an ga annabi an ganka.
La ilaha illallah.
Ka ji wanda yake, kaga wannan duk abin da ya faɗa annabi ya gaya musu. Ya Aliyu kai ne kaza, kai ne, duk ya gama faɗa. Ya suka ce to wanda ne ce wallahi wani tarko ne a nan, in kuma za ku tafi da tarko nan ku gangara ku ta can. Wannan mutum yana laɓe hankalinsa a tashe, ya san ya mutu ya zama. Sai suka ce to Umar ya ce kawai mu gangara nan. Suka gangara suka saki hanyar da za ta dutse wannan mutum. Ya taimaka munafunci akan manzon Allah. Wannan mutum ake kira munafiki. Yana gangara ce mahaukata na je na sami wai sabon nan. Wannan suka suna cewa annabi ma su kuma suna kumburi. To kaga duk irin wannan bala'i ne, musifa ce. To duk irin waɗannan maganganun na wannan mutane, ka kula irin waɗannan su ko suke ɗaukar rubuce-rubucen da suka yi fa ake ɗaukar maganar su wai ake karantawa. Idan ce an samu rubutu a waje kaza, duk wannan shine hadisin ifuku, hadisin ƙarya wanda babu shi. Duk wanda ya kalli waɗannan sabon na manzo Allah ya kamata ya aibata su ba. Allah ka tsare mu.
Amin.
An gane. To shine Allah ya ce idan wa'annan idza ja'akal munafiquna, ya annabi Muhammad, idan wa'annan munafikai suka zo ma, qalu suka ce nashhadu, mun shaida, innaka la rasulullah, kai ma'aikin Allah ne. To ka tsaya fa ka ji, kasancewa shi munafunci wani abu ne daban. Sun zo gaban annabi sun faɗi sun ce ya rasulullah wallahi mun yarda kai annabin Allah ne. Allah ce wallahu ya alam.
Mm.
Allah ce a san da shi ya san innaka la rasulu, kai ma'aikinsa ne. To kaji shi sa sai Allah ya ce duk wanda yake a fada annabi munafiki ne, Allah ya ce ba mu karɓi imaninsa ba, kuma a samu kafirci, kafiri ne, kuma sai mun ɗanɗana musu azaba ran alƙiyama, kuma duk ɗan wuta ne.
Na.
Innal munafiq.
Ka gani? To kaga saboda mai Allah faɗi wannan, kun zo gaban annabi kun ce kun shaida, shi kuma Allah da zuciya yake amfani.
Ya ce ni na shaida kai ma'aikina ne. An gane innal munafiqina lakadibun, wa'annan munafiqan da suka zo ma a baki suna ta murna, Allah ya ce ƙarya suke, duk maƙaryata ne. Shi sa to duk inda ya kai da imani, na sha jaddadawa, duk inda ya kai da imani a fadar annabi, kana bin sallah kana waye, Allah yana kallon zuciyarka. Idan yanda annabin ake so ka ɗauke shi baka ɗauke shi haka ba, to ka zama munafiki. To har yanzu haka yake a rubuce. Duk wanda baya ganin annabi da kima inda Allah ya bashi martaba da daraja, baka hango wannan, kai kawai bashariyarsa kake gani. Ka san su mutane bashariya annabi kawai ai mutum ne shi ma shikenan, nan suke tsayawa. Duk waɗannan masu tafsiri za ka ji wani ya fito ya magana, ai Allah ya ce maka, to in ba mutum ba ne mala'ika ne ko aljani ne? Ka ga rashin karatu ne, harshen fahimtar ma yaya annabin yake ne. Ai ba a ce ba mala'ika ba ne, ba a ce maka aljani ba ne, a'a, abin da ake so ka gane yanzu ba ma shi ba, ko kai da babanka aka ce kai da babanka wani wani, ko ba ka da kunya ka ce baban da ya dan fi ka dan kalle shi, ya san ka ji nauyinsa. Ka gani kamar yadda wani ya tambaya ya ce wai an ce da Annabi Suleiman da manzon Allah, ka zo na haɗi, wai Annabi Suleiman yana tafiya kan iska yana tashi, ya annabi baya tashi? Kaga wannan shirme ne. Ce to ai misalin haka, misali ungulu tana tashi ko ba ta tashi? Babanka ba shi da ita wa yafi wani? Ai gaskiya ne, ko ka ga dai ungulu bushe take ci, amma tana tashi. Babanka da yake bauta Allah baya tashi, kuma kai ka san babanka ya fi ungulun. To ka gani ai wannan tashi wani abu ne da waliyai ma suke tashi, bare matsayin Annabi Muhammad shi karewa tashi ba sama yake ba. Akwai abin da ya tashi sama inda annabi tashi ne. To kaga rashin ma in waccan ta shigo ka shigo da wannan ne. Allah ka tsare mu. Masha Allah. Yawwa.